Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu ne yau za mu magana akan yadda ake bypass na Gionee kenan. Wato wannan ita ce Gionee M7 Power. Saboda haka wannan sunanta Gionee M7 Power kamar da kuke kallo. Wannan aikin gaskiya doka ne, saboda ka tabbatar idan zaka yi bypass ɗin, ka tabbatar wannan wayar taka ce, saboda idan wayar nan ba taka bace, kaje kawai wani, kaje kawai barawo kuma kawai sata, to gaskiya zaka iya zuwa kurkuku in kai wasa. Saboda haka ya kamata ka kiyaye, ka san abin da zaka yi.
Akwai wata tunatarwa da zan maka kafin ka fara wannan aikin. Ya kamata a ce ka san mutumin, duk mutumin da aka ce ka maka wannan wayar, ka masa aikin ta na wato shi wannan FRP unlock kenan, to ka san waye ne shi, sannan ya zo maka da kwali ko receipt kafin ka wannan aiki. Saboda idan ka tashi aikin, za mu ake layi ne wajen yin aikin. In ka ɗora layin ka, duk lokacin da kake aikin aka tracking, za a iya ganin lambar ka akai, har wani abu zai same ka. Sannan kuma ina so idan za ka yi aikin, ka ɗauki wayar taka da za ka yi aikin, sannan ka dinga saitawa duk abin da ka taɓa kai ma ka taɓa a jiki. Saboda haka za mu ji cikin aikin namu kai tsaye yanzu.
Kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar mu. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka wannan bypass din? Kowa da sai bypass shine dai ba sun kai mata wiping ne, ka share ta, za ta kaka irin wannan guraren kamar da kuke kallo. To za ta sacin ne a haka, ba ta wuce ba. To wani hanyoyi zaka bi domin kai wannan aiki? Farkon abin da zaka yi shine zaka zo ka sami ta wayar, sai ka same ta, sai ka zaro da layin ta haka, ka samu layi mai data kenan. Ka samu layi mai data, sai ka saka a cikin wayar kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu mu saka layin mu, sai ka saka shi a cikin wayar. Ka tabbatar layin naka akwai wadatacciyar data. Kun ga babu network a yanzu, gashi nan za ku ga network din yanzu, gashi har ya kawo network dai. Gashi nan za ku ga har ba alama H plus. Kun gani ko? Yanzu gashi nan alamar cewa service ya zo. To wani hanyoyi zaka bi yanzu ba sun taka ka nan gurin? Abinda zaka ga wani gurin an sai da kai version ɗin settings nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa shi, ga wani gurin an ce TalkBack, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa shi, sai ka taɓa wannan gurin da aka ce ka kunna shi, sai ka kunna shi, sai ka sa OK. Ba sun ka sa OK, kamar da kuke kallo, suka zana L akan fuskar wayar. Ku kula ga inda zan zana, suka zana kamar haka. Kun ga kun zana ko? To ba sun kun zana, zai kawo ku wannan TalkBack setting. Gashi nan kuna kallo wannan nan, suka taɓa shi sau biyu. Kuna kallon wannan, suka taɓa shi sau biyu kamar haka. Kun ga yanzu gashi ya kawo nan gurin. To ba sai ya kawo nan gurin, sai ku juya ita wayar, sai ku danne madannin dadowa da rage kamar da kuke kallo kamar haka nan, sai ku danne saka a tare. Kun gani ko? Ba sai ya kawo nan gurin, sai ku taɓa OK sau biyu. To kun ga yanzu gashi nan alamu ne na cewa mun kashe shi wannan magana da yake yi. To sai ka tafi zuwa ƙasa. Ba sun ka tafi zuwa ƙasa, kana tafiya a hankali, ga wani guda aka ce help and feedback, kuna kallon sa ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa shi, sai ka tsaya ta searching kamar da kuke kallo. Tana searching, tana neman abubuwa, sai ka jira ta ta gama nemowa kamar da kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya watsu ku nan gurin. Ga wani guda aka ce about switch access for Android, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa shi, sai ka jira shi searching. To kun ga muku wani bidiyo a nan gurin, sai ka taɓa wannan alamar ta play ɗin kamar haka. In ka taɓa, sai ka ɗan jira shi, zai ɗan yi motsi kamar da kuke kallo. Kun ga alamun cewa ya kai zuwa ga YouTube kenan. To ga wani sai ɗunguna guda uku kamar da kuke kallon su, sai ku taɓa shi kamar haka. Ba sun kun taɓa wani wanda aka ce watch later, kuna kallon sa ko? Sai ku taɓa shi kamar haka. To ba sun ka taɓa, kai tsaye zai kai zuwa ga YouTube kenan. To ba sai haka wannan YouTube ɗin, sai ka zo nan gurin da aka ce da kai Chrome ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka sau biyu. Ba sun ka taɓa shi, kun ga browser ta Chrome ta buɗe maka, sai ka accept and continue, ka taɓa shi kamar haka. Duka ka skipping na wannan abubuwan, sai ka sa no thanks ɗin nan kamar inda kuke kallo. To yanzu gashi na kan, sai ka sake cewa Chrome ɗin nan kamar haka, ka sake taɓawa. To sai ka zo nan gurin daga nan sama, sai ka rubuta kamar haka, ka rubuta download kamar download kamar haka, ka rubuta download, sai ka sa Apex, sai ka sa download, sai ka sa Apex, kuna kallo ko? Sai ku sa launcher. To gashi nan ma ta rubuta muku, sai ku taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa, to gashi nan ta wani maka shi kamar da kuke kallo. To wannan mai up to down din, shi za ka taɓa up to down, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa download nan. Ba sun ka taɓa download, za ta tambaye ka wannan abin, "Chrome needs storage access to download file", sai ka taɓa continue. Sai ka sake taɓa, ta ce da kai "Allow Chrome to access photos, media and files on your device", sai ka ce ta allow ɗin kamar haka, ka taɓa. Ba sun ka taɓa, ta ce da kai wannan abin ka harmful to your device, sai ka ce ita okay. Ƙarya take, suka bata ta downloading kamar da kuke kallo. Wani hanyoyi zaka ka je ka duba download naka? Sai ka zo nan gun daga nan sama, wannan ɗan gunan guda uku, sai ka taɓa su kamar haka. Ba sun ka taɓa su, ga nan guda aka ce download, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa, to gashi nan yanzu wannan aba har ta zo kenan, sai ka taɓa ta ka installing kamar haka. Ga gun da ta ce da kai settings ɗin nan, kamar gun settings ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka.
Bayan ka taba shi, ga wani da aka ce unknown sources, kuna kallo, sai ka ɗaya kunna shi kamar haka, sai ka sa OK. Bacin ka taba, sai ka dawo baya. Bacin ka dawo baya, sai ka sake install ita wannan launcher ɗin kamar da kuke kallo. Sai ka install ɗinta, gashi tana searching kamar da kuke kallo, tana installing. Sai ka jira ta ta gama install ɗin kamar da take yi. To yanzu ta gama, suka buɗe nan gurin tace da ka open ɗin, suka buɗe shi kamar haka. To kun ga yanzu ta yi installing kenan ita wannan wayar, ta kaka kan ita wannan launcher ɗin. Kuna kallo ko? Suka sa taɓa next kamar haka, ka sake taɓa next kamar haka, ka sake taɓa next, suka jira ta yi. Ba sun taka kanan gurin, ga wani ɗan cancel, suka taɓa shi kamar haka, suka sa home screen, ka taɓa home screen kamar tace da kai nan, suka taɓa home screen. To kun ga yanzu ta kawo ka home kenan, ta kawo ka gidan wayar. To bacin ka zo, suka taɓa mata free trial ɗin kamar haka, misali suka kai kuma back. To kun ga ta kawo ka menu, suka zo nan, abin da zaka yi, suka je ɓangaren settings, kai voice restore kenan. Wannan shine settings, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba settings, sai ka sauka zuwa ƙasa a hankali kamar da kuke kallo. Ga wanda ka ce more setting nan, more setting, more settings, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba more settings, sai ka sauka zuwa ƙasa, ga wanda aka ce back off and restore, kuna kallo ko? Back up and reset, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, ga wanda aka ce da kai restore factory setting, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, sai ka taba restore. Bacin ka taba, sai ka taba OK. To sai ka jira ita wayar taka. Ita wayar taka za ta shut down da kanta. In ta shut down, za ta sake kunna kanta kamar da kuke kallo. To bacin ta kashe kanta, za ta sake kunna kanta. To sai ka jira ta, akalla ba ka ban ta tashi wani sasin din takan ɗauki kamar minti 6 zuwa minti 10. Don haka yanzu tunda mu yanzu aiki muke yi, za mu yi skipping ɗinta. In ta wuce wannan mintunan, sai mu dama ci gaba da aikin namu. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga shi mu ta buɗe. To sai ka taɓa nan wanda sai ka let's go ɗin kamar ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka jira ta, sai ka sa gwamnati ta kai set up as new ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, bacin ya buɗe maka, an kun kula da za a nan gurin da babu wani gurin da tace da kai "Don't use any networks for setup", sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka taɓa wani continue ɗin. Bacin ka taɓa shi, ta ce da kai "Just a second". To an tana tambaya ka rubuta sunan mai wayar. To tunda ne ba shine yanzu a gaban mu ba, sai mu wuce, sai mu sa next kamar haka. Bacin mun taɓa next, sai mu jira ta. Ta tambaye ka unlock with fingerprint, tana so ka seta mata fingerprint akan ta kenan. Sai ka wuce ka ce skip ɗin kamar haka. Bacin ka wuce, ga wanda ta ce da kai skip anyway ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa, sai ka jira ta. Ga wanda ta ce da kai more ɗin nan, sai ka taɓa shi sau uku, sai ka ce agree ɗin nan. Kun ga agree, sai ka taɓa shi kamar haka. Ta tambaye ka anything else, sai ka ce ita all set, all set ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa all set, sai ka taɓa nan wanda ce da next, sai ka sake taɓa next. To kun ga yanzu gashi nan, alhamdulillah bi alamina, wannan wayar tamu ta buɗe, gashi tana loading, tana buɗe kan fuskar ta. To dan uwa, wannan idan matsayinka ne flashing, na koyar wannan abin, na koyar da shi ne ga masu flashing, ban koyar saboda barayi ba. Saboda haka duk wanda ka ɓoye wani je wannan abin, gaskiya da abin da ya same shi babu ruwana. Inda ka san maka yadda waya baka kawo mutum, saboda wannan shi a kira bypass. Kun ga mun ɗora layi akai. To yanzu a haka duk aikin da muke a can, in aka tashi tracking, sai an ga wannan layin da muka ɗora akai. Saboda haka inda ka san waya sada ta baka san mutum ba, ko kana flashing, in bai zama da kwali ba, kada karɓa kai. In kuma karɓa kai, to gaskiya fa duk abin da ya biyo baya, kada ka zagi kowa, ka zagi kanka. Don haka wannan shine hanyar da ake bi ake bypass na waya idan ta shiga FRP, wato na ɓangaren Gionee kenan, musamman M7 Power da sauran irin manya-manya irin su, kusan da aikin nasu kala ɗaya ne. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu nan sati. Saboda haka wannan aiki idan mun yi shi muna caza naira 1,500. In Allah ya saka adalci, ka caji mutum 1,000, saboda gaskiya waya babba ce. Dan Allah, idan wannan shine farkon zan kwana channel namu, daga ƙarshen wannan bidiyo za ga wani playlist an rubuta koyon sana'a flashing. Ka taɓa wannan playlist, dukkan wannan bidiyon da muka yi tun daga na farko har zuwa wannan za ka kalle shi. Sannan kuma idan baka cikin channel ɗina, dan Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za ta duk abin da muka ɗora kowane sati idan zuwa ina sai zuwa gare ka. Sannan idan ka kalli bidiyon, dan Allah ka danna mu alamar like, dan alamar like in ka yi sa bidiyon yaji inda ba ma zato. Nagode.